Ka yi irin dressing ɗin nan caskurege, baƙar hula, bulu ɗin riga, baƙin wando, takalminka haɗin bauta, ɗaya silifa ɗaya sandal. Kai kaga wannan ba sai an faɗa mashi ba, kun yi musafaha da talauci. To in ya tashi kawai sai ya zo ƙofar gidanka sai ya aje wata miliyan 50. Su kuma a lokacin haka ake rabon kuɗi fa, amma kaga yanzu ba zai yiwu ba fa. A dai malam ka kira mutum ka danka mai yadan biyadan. In ka aje a ƙwar gida, wani wanda ya fi ka wadata zai ɗauki, sai ya gama rabar da su kaf. Sai na Usman ya ce bari mu gwada shi. Aka kai mai wasu kuɗi da tsakar dare, da suka zo da asuba suka gaisa, ce a motar zumana an yi kuskure jiya an kawo maka wasu kuɗi ba naka ba ne. Je ranka ya daɗe, kun dai san halina na raba. Shine sai na zo ya ce mutumin na hayan da yana na inda yake, ai na da ce ya canza. To shi ne Abu Dharr yake faɗar wata magana yake cewa da malami da ɗalibi mai zuwa ya koyi ilimi sun yi tarayya a falala. Wasa'irun nasi la khaira fihim. Duk wanda ba malami ba, duk wanda ba ɗalibi ba, bai da sauran alkhairi. Sai da aka ce ka rubuta abokan shedan a garinku, in kana so ka dace, wanda ba malami ba ko ba ɗalibi ba, ka rubuta shi da manyan baƙaƙe ka miƙa wa mai neman amsa, wallahi ka ci. Aka ce ka rubuta 'yan iskan garinku, duk wanda ba ɗalibi ba, ba malami ba, rubuta shi. In aka ce wa ya faɗa, ka ce Abu Zar. Wasa'irun nasi la khaira fihim, duk wanda ba su ba bai da alkhairi. Shi yasa Abu Zar yake cewa kuna aliman, ka zama malami, aw muta'alliman ko ɗalibi, aw mustami'an ko ka zama mai zuwa makaranta ka zauna, baka da littafi kawai, amma kullum ana darasi ka je ka zauna, za ka ji fatawa, za ka ji kissa, za ka ji tarihi, za ka ji tafsiri, za ka ji ma'anar hadisi. Ya ce wala takunir rabi, kada ka kuskura ka zama mutum na huɗu, shi ne wanda shi ba malami ba ne, shi ba ɗalibi ba ne, bai zuwa wajen malamai. Ya ce daga nan kawai sai ka zama halakakke, duniya ta yi mutum naɗin milkos. Shine Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri saura ƙiri da zama sahabi, tabi'i ne, amma an ce mutum ne mai tsabar takawa, ilimi ya bashi wannan darajar. In ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ko me ya roƙe shi Allah zai bashi. Kuma ilimi na ba da wannan fa, in dai kai ilimi da takawa sai ka zama cikin mujabud da'awa. An ce wata rana wani mutum kullum sai ya zo ya ci mutuncin Alhassan al-Basri a mutane, bai san me ya mashi ba, kawai bakin jini ya tsane shi kawai. Kai dan iskan mutumin nan, me ya kawo shi nan, banzan mutumin nan. Kai wata na Alhassan al-Basri kawai ya gaji, mutumin nan na zuwa ya ci mutuncin shi, ya daga hannu ya ce ya Allah ka isar man game da mutumin nan, mutumin nan ya ishe ni. Yana rufe baki mutumin ya faɗi nan take ya mutu. Ya taɓa masu abu, ya taɓa masu. To Alhassan al-Basri ne yake faɗar wata magana yake cewa la faqara ashadda min al-jahl, ko la faqara ashaddu min al-jahl, babu talauci mafi muni irin jahilci. Dai da kana ƙirga kuɗi, in dai baka da ilimi kai talaka ne. Wala mala awada min al-aqal, ba dukiyar tafi hankali, kaifin hankali da basira. Wala ibadata ka tafakkur, ba ibadar ta kai ka zauna ka riƙa tunanin gobe kiyama da lahira da waye da waye da waye. Sannan ya ce wala hasana ka haka, wala hasaba ka husnul khulqi, ba abu mafi daraja irin kyakkyawar ɗabi'a. Wala wara akal kaf, babu abu mafi nuna taka tsantsan da duniya irin ka zama mai kamun kai. Kada ka riƙa roƙon mutane, kada ka riƙa kwaɗayi, kada ka riƙa hange-hange, a ka wadatu ɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Wata rana wani mutum ya zo ya tambayi Ibnu Mas'udin, yake ce mashi a duk ayyukan ibadar duniya wanda ya fi falala? Sai ce mashi ba abin da ya kai ka je ka nema ilimi. Mutum ya ce to banda shi sai me? Ya ce mashi sai kuma ilimi. Ya ce banda shi sai me? Ya ce sai kuma ilimi. Mafi falalar ayyuka na farko ilimi, na biyu ilimi, na uku ilimi. Kai mutumin ne ya ce kai wannan malamin ya kosan me yake cewa. Shine sai ya ce ai na ji me kace. Ya ce wai haka kai kanka, inna ma al ilmi billahi yanfa'uka qalilul amali wa kathiru. In dai kana zuwa makaranta kana koyan ilimi, komai kankantar ibadar da kai sai Allah ya karɓa sai ya baka lada. In kuma baka zuwa makaranta ka koyi ilimi, komai yawan ibadar da kai sai Allah ya watsar da ita. Wa qadimna ila ma amilu min amal waja'alnahu haba'an mansura. In jahili ya miƙe a lahira ya ce na yi zakka, na yi hajji, na yi sallah, na yi zikiri. Allah ce akan ilimi ba akan ilimi ba. Kana kallo za a watsar a ce kawo wani abu, babu.
Kaga ba abin da ya kai ilimi kenan. An ce wata na wani mutum ya zo gun, yana zaune wajen Annabi Suleiman, sai ya ga wani mutum na ta kallon shi, wani bako da yi. Sai ya ce, sai da bakon ya tafi sai ya ce wannan waye? Sai ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ce ya annabi Allah, na ga ya kura mai ido ne, me ya faru? Ce ai ya ce ajalinka ya zo. Kawai shi yana maka kallon gawa ne, dan anjima ne kawai. To mutumin sai bai rude ba, ya ce to yanzu ya nabi Allah, a ina ya kamata mala'ikan mutuwa ya same ni don in je ma Allah muna gane juna? Ya ce to ban san inda ya kamata ya same ka ba irin a makaranta. Ce kaga ruga makaranta kawai ya same ka kana koyon ilimi, ka gama cin nasara. Ya ruga makaranta, aka cin mashi a makaranta, aka ɗauki ran shi. Amma yanzu mutum ya mutu a gidan rawa, abba kai ma ka san ai to dan dai ba a yanke ma Allah ƙauna kuma ba a muna na zato. Amma wani ma da ka je janazar shi, in ka je inda ya mutu ba gara a ɗumɗuma maka tuwonka ba ka ci da ɗumi. To in ka je ka ce Allahumma ghafir lahu, bayan ba zai gafarta mashi ba. Jahili ne, bai ce makaranta ba, ya ki koyon ilimi, amma ya san shigi da ficin kuɗi. Shi yasa Allah ya Allah wadai da wasu mutane ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. In dai lissafin duniya ne, matsiyata sun sai da za a samu kwandala, amma wahum anil akhirati hum gafiluna, game da lahira gaba ɗayan su gafalallu ne. Dan haka har jahilci mummunan ciwo ne. Gashi na ga lokaci yayi, in ce 5:30 ko bari mu dan karkare a gurguje. Wannan malamin Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi ya ce mutane kala huɗu ne, mutane kala huɗu ne. Duk garin da ka je mutanen garin kala huɗu ne. Tun daga farkon duniya har yau mutanen garin kala huɗu ne, kuma kowa an faɗa maka yadda zaka mu'amalance shi. Na ɗaya ce rajulun yadari wa huwa yadari annahu yadari fadhalika alimun faqtaribu min. Mutumin da ya sani kuma ya san ya sani, malami kenan. Yace wannan ku matsa wajen shi a kwashi ilimi. Wannan su ne taurarin garin bayan Allah kenan. Yace mutum na biyu rajulun yadari wala yadari annahu yadari, yana da ilimi amma bai ma san yana da ilimin ba. Yace fadhalika gafilun fantabihu, wannan rafkananne ne, ku dan kwankwashe shi. Kaga mutum na dan yana tuka ka a mashin, kaga yana gengedi, ya zaka riƙa mashi? Dan zunguran shi zaka riƙa yi go. Kaga dan fara kai ka dan in ka dan da ka zunguran sai ne an hau titi. To wani za ga ilimin amma bai san yana da ilimin ba, ku dan an karar da shi kawai za ku yi. Yace na uku rajulun la yadari wa huwa yadari annahu la yadari, bai da ilimi amma ya san bai da ilimi. Yace fadhalika jahilun fa'allimu. A wata riwaya ya ce fadhalika mustarshidun farshidu, wannan yana neman shiriya, yana neman ku nuna mai hanyar makaranta, dan Allah ku nuna mashi. Yace na ƙarshe shine bala'i, rajulun la yadari wa la yadari annahu la yadari, bai sani ba kuma har yanzu bai ma san bai sani ba. Shi kullum gani yake su ba dama ne wajen qala Allahu qala, amma bakin jahili ne. Yace fadhalika fitnatun fajtanibu, wannan fitina ce in ka hango ya biyo layi ka canza layi. Kaga haka ya raba mutane gida huɗu, kuma wannan kasan a hakan muke tafiya a kai. Malamai suke cewa wal jahlu min amarati kharabid dunya, jahilci na ɗaya daga cikin alamun karewar duniya. Duk inda ka je ga mutane, wai ka samu ɗan musulmi shekarar shi 18 ko 20 ko 25, amma ba zai iya karanta maka Fatiha da kyau ba, ba zai iya karanta maka daga alamtar kaifa zuwa nasi ba, ba zai iya maka karatun tahiyya ba, ba zai iya tada maka iqama ba, ba zai iya maka kiran sallah ba, ba zai iya buɗe Qur'ani ya nuna maka sunan Allah da Ar-Rahmanu da Albaitu da waye da waye a Qur'ani ba, ba zai iya gaya maka tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba zai iya kawo maka hadisi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba da ma'anarsu. Wai kuma har ka ga wannan mutumin na dariya, halakakke a doron ƙasa. Irin shi ne sai kuma gefe ka ce Allah mai mutane, wannan banzar halittar ma kuma Allah haka ke azurta shi. Sai ce eh, Allah bai san shi ne. Kuma yanzu aka zo aka ce ya aka yi kasan yadda ake noma, in ka samu manomi yanzu ba wanda zai shuka waken damina yanzu.
Ko akwai wanda zai je shuka kanan naɗo gobe? Ba a fara ba, ba aya ba hadisi, kawai yau da kullun ne, tsabar kwarewa, amma baka san Allah ba. Ko wanda zai shuka yau kanan naɗo gobe za a ce maka ya ɗo zai ta ba zai yaya ba. Kwarewa ya alamu na zahirin min alhayati duniya. Ba laifi ba ne kasance bai kamata a shuka kanan naɗo yau ba, amma ya kamata ka fara sanin Allah. Kuma sanin Allah ya fi sauƙi ba, sanin Allah ya fi sauƙi, kuma ya ga arhama. Yanzu in ka je ka ce bari ka je ayi arnan a biyu, kana da wata gona a nan, kana so su zo su gwada gonar, su baka irin da ya kamata da kaza da shawarwari, wallahi suka maka da sai ka ana miliyan 2. Amma yanzu ka ce so kake ka iya Fatiha a garin nan na Danja, wani zai ce zo ka zauna mu yi nan da sati ɗaya kullum aya ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin, ya laƙana maka, ya baka ma'anarta, ya yi maka sharhinta, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, a kyauta. Ilimin mu na addini ya fi komai arha. Amma haka za ga mutum ya ɗibo ‘ya'ya sun ci ado kamar wildanun mukhalladuna, sai makarantar boko kaga ana atan 50,000, amma ta islamiyya nawa kuke biya kunan kila da farashi 3,000 ko atan ko a wata bai kai ba ko na ga hada ta 200 ma a wata 200 ko a islamiyya. Ai ko ina ne, ai ba nan ba ne kawai, ai farashin duk ɗaya ne. Ai tunda wayan nan ta na lura kamar ma wani kwamiti ake yi ne, kowane gari su kira waya, nawa kuke biya islamiyya? Wata 300. Wai ka suna so su kai shi 350, ba za mu biya ba. Sai wani ya miƙe ta bambami. Amma na boko ya je, malam, bokon ma da kake ta kai yaran an daina saye fa. Kai yanzu ɗanka fa yake nazari ko yanzu kafin ya gama nazari ya primary, yanzu masu digirin da ba a saya ba sun fi miliyan, suna nan a labor market. Kuma kai na kawai yanzu yake nursery, kuma so kake gama a saya har ya mai da kuɗi, wai har kai ma ya gina maka wani gida a bakin titi mai kama da gidan baban gida Amina. Turka shi da boko, ai gara ka ba shi addini mana. Yan boko ma mai suke cewa yanzu? A koyi boko da sana'a ko ba ka suke ta faɗe ba? Yaro na zuwa islamiyya, ga aya, ga qur'ani, ga hadisi, ga bokon, kuma ya iya gyaran waya. Dan da ya mika certificate ɗin digiri aka ce ba aiki, sai ya ce to ranka ya daɗe, wayar kafa na ga tana wani far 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 far, ko za a gyara mata? Sai ka samu na mota daga Abuja ka dawo lafiya. A je gona, a je islamiyya, a je zaure, a yi karatun addini. In bokon ta samu a yi a rayu, yan kwanaki ne. Annabi ya ce ina tausayin al'ummata, ba sa daɗewa a duniya, sittuna au saba'una. Shi yasa wani malami yake cewa wato ita duniyar nan ko ba wani daras, ba gida, ba makaranta irin duniya. In ka lura, jin daɗin duniya ga mutum yana farawa ne daga shekara 15 sanda ka ɗan waye har zuwa shekara 40. Kusan shi ne shekara nawa kenan kwata-kwata? Shekara 25. A nan ne ya kamata ka ji daɗin duniya. Ba ma ka lura da kyau, galiban ba a yin kuɗin sai bayan 40 ɗin. Sanda ya kamata ka ji daɗin, ba abin jin daɗin. Yanzu kana ɗin shekara 20, duk naman duniyan nan za ka iya ci ka zauna lafiya, ba likitan da zai hana ka. A ci taushe, a ci waye, a ci waye, a ci waye. Sai ka kai 40, kai ne da waccan gonar, ka yi wani noma miliyan 7 ka samu. Kawai kana zuwa likita sai ya gwada ka ya ce to shikenan, banda jan nama, banda naman shanu, banda na awaki. To likita, me zan riƙa ci? To taushen yakuwa, miyar shuwaka. Dakta, yana fada kuɗi. Ya ce in ka ci mutuwa za ka yi, jininka ya fara hawa, abi a hankali. Shikenan a gwada idan ka ma a ce idan ka ya fara tafiya. Sanda ya kamata idan ka ya ga kyar, amma kuma idan ka ya fara tafiya. Da ka kai 40 kuma, in ba za ma nauyi ya maka yawa, ka je masallatai da asuba ka riƙa ganin takalman magidanta, galiban haɗin bauta ne, ko in ce maka akwai haɗin bauta. Ya fito a firgice shi yanzu in gari ya waye ma da me siga ta ƙare, kamu ya ƙare, ya sai da kaya ba a bashi kuɗin ba, kuma sun yi alkawari da wani mai bin shi bashi falmuriyati zai mashi. To yanzu ya za a yi? In ba za ba sai ya saka sandal ɗin matar shi da sandal ɗin shi, sai ya taho masallaci. Wani jin daɗi ma ga rayuwar duniya. Wai kuma a haka kuma ba zai zauna ya zikiri a masallaci ba. Annabi ya ba mu wani bonus, yake cewa duk mutumin da ya sallar asuba, hadisi na cikin Nasa'i da wani shi, duk mutumin da ya sallar asuba sai ya zauna a nan inda ya salla a masallaci, ka ci gaba da zikiri, inda Qur'ani in ana karatu ka zauna. Amma har yanzu a masallatanmu da asuba Akwai inda ana fara karatu kwata-kwata karatun bayan asuba bai wuce minti 15, amma wallahi wani za ga ya fita. Kuma in ya fita abin haushi sai ka je ka cin mashi gida da rediyo, wai na sauraron wannan sakaryar tashar BOA. Labaran da za su baka duk ƙarya ne, in ma gaskiya ne wani amfani zai maka? Gwamnatin tarayya ta kama wani babban jami'in gwamnati ya saci biliyan 7, nawa za a baka a ciki? In ma an karɓa wani zai sace, kai kana nan karkara. Wannan labarin ma wallahi ni ina abu na ɓata rai ne. To ka zauna a masallaci inda Qur'ani ka ɗauko karanta, ana wani darasi kar ka yadda ka fita sai ka ji wata fa'ida. In kana da tambaya ka yi, ila ka ji kisar Annabi Musa, kisar Annabi Harun, kisar Annabi Ibrahim, ko ka ji wata aya. Kai akwai ayar da zaka ji daga jinta ko daga jin wani karatun sai ka samu natsuwa. Wallahi da ban da ko sisi, amma jin darasin nan ya natsar da ni. Ita duniya da kake ganin ta ba har yau ba mutumin da aka aje shi a layi ɗaya. Radda duk ka tashi ka ji ka baka da ko kwabo, to wato bishara ake maka za ka samu. Ila ba ku gane wannan Hausar ba, malamai ke faɗar haka. Duk da ka ji kana jin yunwa, to bishara ake maka ka kusa samun abincin da za ka ƙoshi. Duk da ka ji ka ƙoshi, ana gaya maka akwai yunwa na nan zuwa, dan ba a jin yunwa sai an ƙoshi dama. Ai baka taɓa ganin mayunwaci ne wai kuma mayunwaci a ce mishi ga yunwa nan, ya ce to saura me kuma? Wai an zagi tsinan ne ko ya ce to kuma sai me mutum ya tsine mana. Dan haka ka zauna a masallaci kai ta zikiri. Annabi ce wanda ya zauna wurin da ya sallah yayi ta zikiri, karatun Alqur'ani, tilawa, zikiri, salata annabi, har rana ta huɗu ta ɗaukaka ta baje daga janna, ka tashi kai sallah raka'a biyu nafila, annabi ce za a baka cikakkun ladan haji da umra. Kana nan gida an baka ladar haji da umra. Mutum na can yau suka bar mai kila fa wa man ta'akhkhara fala isma alai. Kai kuma kana nan gida ka samu ladar haji da umra. Yau wani kwanan shi 20 da tafiya maka, a ce kullun kai kana da ladar haji 20, shi kuma an bashi ladar haji ɗaya, ba kashe ko sisi ba. Amma a haka za ga mutanen mu gaggawa, a je a ji BOA, a ji Japan, a ji waye, a ji Rasha, a ji Germany. Mutum ka ga ya kware a rayuwar duniya. Yanzu wani in ka zo ka tambaye shi gwamnonin ƙasar nan duk ya san su, amma lissafa mana daga khalifa na farko Abubakar har zuwa khalifa na 10 a daular Banu Umayya. Faɗa mana khalifofi 10 a daular Banu Abbas. Faɗa mana khalifofi a daulatul Andalusiya. Ya musulunci ya kasance a Masar da Khurasan a yankin Iran. Wace gwagwarmaya ta faru lokacin su Ibnu Taymiyya da Tatar suka shigo a ƙarni na 6, a ƙarni na 7 farko farkon shi. Sai ga mutum kuma ya yi maka turus. Amma daga 99 wanda suka yi mulki akwai Obasanjo ya shekara 8, wane mai minista, wane mai ba da shawara. Duk wannan karatun wani jahilci ne wanda in ma baka san shi ba zai cutar da kai ba. Amma sanin Allah shine mafi muhimmanci. Mutum na shiga kabari tambaya uku za a yi mashi. Man rabbuka, sai an je makaranta yake sani. Wa ma dinuka, sai an je makaranta yake sani. Wa man nabiyuka, sai an je makaranta yake sani. Da haka abin da yake da matuƙar muhimmanci mutum ya ƙoƙari ya ga cewa yana zuwa makaranta, kuma yana zuwa ya koya ilimi, kuma yana da malami. Suna cewa duk mutumin da bai da malami, to wannan mutumin shedan ne malami shi. Daga cikin manyan alamun tashi alƙiyama, kamar yadda wannan bayanin ke nunawa, shine mutum ya zamana baya zuwa makaranta, baya da malami, bai da wani abu da ya fahimta na addini, ko kuma yake alkintawa a matsayin shi na wanda ya san Allah. To wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine kammalawa. A dunkule duka wannan zaman namu zaburarwa ce da tunatarwa da wa'azantar da juna da kuma ƙarfafar gwiwar juna da cewa mu koma makaranta. Wanda kuma suke zuwa to shikenan a dage a ci gaba da zuwa. Mafi alkhairar rayuwar mutum ta cin mashi akan hanya ta neman ilimi. Abdullahi ibn Mubarak yake cewa babu yadda za a yi mutum ya zama malami face sai yana zuwa makaranta. Da kaga mutum ya kalmashe kafa bai zuwa kowace makaranta, kuma ana ce ba malami ba ne, shedan yake ma aiki, akwai magana ƙarƙashin ƙasa. Amma malami ne, kana ɗalibai ana ai kowace gaba da gabanta, kana ɗalibai anan an gama, kai ma kana da inda zaka je. Sun maka tambaya, kai ma akwai wanda sai ka kira waya, kai ma kila sai ka samu wani a gida. Wannan matsalar, wannan kazan ya kaza yake. Ga littafan mu nan na addini, Allah ya yalwata mana su arhar banza. Littafin chemistry guda ɗaya shafi 50 sai ka ana magana 3,000.
Amma littafin addini shafi 50 sai ka yana cewa naira 75, in ba da takarda tashi ba kila yanzu a ce maka 200. Kana miƙa aka siya, kuma wani malami zai zo ce to ku zo in riƙa muku, ku zo mi al-arba'una haditha, ku zo mi al-haqqul mubin, ku zo mi mi'atu hadith, ku zo mi umdatul ahkam, ku zo mi bulughul maram, ku zo mi al-lu'lu' wal marjan, ku zo mi sahihul Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad. Ku zo mu sanya tafsiri ko tarjamar alqur'ani, ku zo mu sanya sira da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku zo mu sanya la'arabiya da larabci. Wani kafiri Jack Back, mutumin ƙasar Faransa ne, yana cikin matsiyatan arnan da aka tura Morocco, da suka je a kan su mulkin mallaka, suka yi su mayar da Morocco ƙasar kafirai ta gagara. Daga baya bayan ya koma Faransa sai ya zo yake cewa babu abin da ya hana mu sa mutanen Morocco su yi ridda sai saboda sun iya larabci. Ya ce matsiyata duk inda muka hudo sai su karanta Ƙur'ani, sai su gane me ake nufi, sai su ƙyale mu, sai su bi Allah. Ya ce haka muka gama tara-tara da mutanen nan suka ƙi ridda. Kaga larabcin ma yana da nashi muhimmancin. Ibnu Khaldun yake cewa bari ka ji wani abu, duk mutumin da ya koya larabci baka isa kai mai 419 ba. A nan garin kila ba za a rasa wanda aka dan taɓa irin yaudaran nan ba, ko a ce dan ba da wasu yan kuɗaɗe za a yi mai J5. Ka san wani sai zo ya raina maka wayo, ka ba shi 50,000 zai maka J5 ɗin miliyan 15. Ni ko in ni ka samu zan ce to yanzu ka je ka yi ta, ka sayar da ita, ka kawo min miliyan 5. Wannan soyayya Allah ya ƙara zumunci. Matsayacin sai ce ya za ka karɓi 50,000 ɗina kai min 100,000? A wani ban 50,000 maka miliyan 1. A ka yi miliyan 1 sai ka ɗauki 500,000 sai ka ban 500, tunda dai ka ce ƙauna ta kawo ka. To ka je ka duba duk wanda ka ga an taɓa mashi wayau har aka damfare shi, ka rantse da Allah bai iya larabci ba, ka rantse da Allah bai iya addini ba, bai zuwa makaranta. In kana zuwa makaranta duk ya gama bayani shi, duk wayan mutum in ka ce naƙi, ka rubuta karatun shi. To ban yadda ba, bana so, ban gane ba, an jima za mu ƙarishe, kar ka ƙara kirana. Amma da ma an cin maka ido a kwabo ne kai, duk inda ta faɗi sha ne, neman duniya ta ko'ina ba shi kenan sai ga an kai mutum an baro. Da haka abin da yake da muhimmanci mai ƙoƙari mu ga cewa mun samu makarantu, mun samu malamai waɗanda za su riƙa zuwa suna karantar da mu, ko za mu riƙa zuwa wajen su muna karatu. Bayan wannan, mutum ya samar da tsari na sauraron ilimi a waɗannan kafafen sada zumuntan na zamani. Ka samu wasu malamai ka ce to akwai wani darasi da wani yake yi a Katsina ko a Kano ko wane ne duk sati, ka shiga gurup ɗin da an gama karatun sai a turo. Ka yi ƙoƙari kafin a je na wani satin ka sauke ka saurara. In so samu ne ma ka nema littafin, za ka iya sauke littafi ta wannan hanyar. Har malaman da ke ƙasashen Laraba nan duk za ka iya sauraron su. Har Abu Ubaida mashhur Alu Salman, wani mutum bujumin malami ne, na jinjina mashi wani aiki da na gani, wani littafi da ya yi cikin mujalladai biyu, ya sa ma littafin suna Kutubun Hazzara min Hal Ulama, littafan da ake tsoratar da malamai da ɗaliban ilimi kar su karanta saboda haɗarinsu. Kawai lissafin littafai yake wanda ba su kamata ɗalibin ilimi ya karanta ba, amma sai da ya mujalladi biyu ɗika ɗika, shafi 800 da wani abu in ka haɗa mujalladai biyun. Malamin na nan da ran shi yanzu haka yana ya fara karatu bayan la'asar ko wajen magariba su a can. To shi ma za ka iya shiga gurup ɗin shi. To bagawa namu na nan ko su sun ishe ka, ana gama ka sauke a social media, kowa a gida ka ce kai shagaltar da kai, ko ka tara iyalanka ma ka ce ku riƙa ku zo mu saurari karatu. Kana da littafin, kun ji dai, kun ji dai, kun ji dai, kun ji dai. Ko yaron ka in ka haɗa shi da Allah ka huta. Amma ka ce to je ka siyo min kuɗi kula a nan gidan, in ka tsaya ina kallon ka, haba wala ina shan kwana da yake kaga baba ya raina min waye, wallahi bai gani na. Malam ka haɗa shi da Allah kawai, Allah na kallon ka kuma duk inda kake. To daga nan duk kwanar da ya sha, Allah na kallo na, Allah na kallo na, sai ga ya maza ya so maka kulikulin ka ya dawo. Amma ka ce mashi kana kallon shi ya sha kwana, ya ga ana bar sai ce ku raba da ni. To ka ɗauki wannan tsarin. Hanya ta uku, mu tura matanmu makaranta. Dama mafi yawa dai mata su suke zuwa makaranta yanzu. Nan garin ban san ko kuna da makarantar maza aure ba. Akwai makarantar mazan aure? Babu. Mu muna can gona sai neman kuɗi, kuma da kakan ba muna samu ba. Za ga gayu na fantamawa. Wata budurwa a Kaduna sai ana jibi biki, ana gobe ɗaura aure, kawai saurayi da ita da kawayen da suka ce su zo za su karɓi kuɗin gantalin nan ko.
Kawai yarinyar nan, wannan abun fa ya kai shekara 20 a jakar magori na ji shi, ya kai shekara kusan 20. Lokacin yana jin rediyo, yanzu ban da rediyo, da azumi kawai nake jin rediyo, ƙarya ta yawa. In ana gama Ramadan in na kashe rediyo sai baɗi azumin farko za a fara tafsiri, saboda ƙarya ta yawa. Saboda gwamnatin mu ta fi alƙawarin me za ta yi. Gwamnati ta ce insha Allah za a gyara muku titi. Ni na fi so in ji kana cewa gwamnati ta gyara muku titi, amma za ka ce za a yi tun ga uwan mai sabulu ake ta faɗi. Amaryar nan sai da abokai suka haɗu, abokan ango, an ci gayu malam. Sai amarya take cewa to, suka ce to nawa za a bayar? To lokacin aka ba ku 200 ma malam amarya ta haye. Suka ce to za a ba su 5,000. Wannan to sadakin ma duka nawa ne? Ta ce to amma ango ya karanta tahiya. Allah ta ce in ya karanta tahiya ko sisi ba sa so. Ango ya waiga, ya waiga, ya taɓa babban abokin shi. Ce ko za ka iya karanta? Shi abokin ango shi bai ma san tahiya ba. Shi sai yana ga kamar wani blouse ne a babban layi. Wallahi amaryan nan haka ta koma gida ta tibire ba ta auren da ba a yi ba kenan. To malamai a makaranta a riƙa sa 'yan mata, ba zigi ba, wannan zigin alheri ne. In ya zo, ya zo da mota da roba roba, wi duk ka gama wi ɗinka, karanta fatiha. Da kin ja fara alhamdulillahi rabbil a kice rumbu kike so da ce to ka je in ka iya fatiha ka dawo, ga lamba ta nan. Tun ba sa ba daga nan sai makaranta, yarinya ta ba da ni. To kaga ya kamata a samar da makarantar mazan aure, a samar da makaranta da azuzuwan matasa, a kwankwada masu karatu, ta matan kuma a haɓaka masu. Kai ko mai gidan an dawo ka riƙa sa ido kana monitoring. Ka san mazan wani da an ta sai ce zan ma cire ki, saboda ya ji ta ja mashi hadisi ta gano shi zai cuce ta, zai mata rintun kuɗin albasa. Oh, kuma ta ce mashi zalunci ba ki, wai na ta wai zai hana ta zuwa makaranta. Ai ko ka hana ta dai ta san wannan, kuma wannan sai an biya. Ka batta ma ta ci gaba da zuwa, ko za ta ji hadisin afuwa. Ta ji hadisin biyan bashi kuma ta ji na afuwa. Ai gida na ji wani hadisi to na yafe maka, kaga ma kuɗin ka sun huta. Kuma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wallahi kowane magidanci sai an ɗaga shi a lahira. A ɗaga mutum a ce wannan shine wani ɗan wani a garin ɗanja wanda ke da kes da shi ya kafa layi. Kawai matar mutum za ta fara kafa layi. Allah ka tambaye shi me yasa bai koya min ilimi ba. Yace Allah ai na kai ta makaranta. Allah ka tambaye shi baya biya. Ina biya. Allah ka tambaye shi in na dawo baya cewa me aka yi mana. Ai ina tambaya. Allah ka tambaye shi baya sa mani ido ya ga ina aiki da ilimin da na koyo. Yace maza da yawa a nan za su faɗi. Haka za a naɗa mutum a yi mai naɗin tom-tom. Ka je ka kalli tom-tom, wulaƙanci aka yi ma tom-tom fa. Da aka tashi kulle shi ta waje aka kulle. Ka san aka kulle ka aka sa sakata aka fita ta nan, in ya fita nan kai ma sai ka cire sakata ka fita. Amma aka fita ta waje aka sa maka irin muzakkarin kwaɗan nan, kai da fita sai da suka dawo. To haka aka yi ma tom-tom. Miji ya kallo ya ce haka za ki man? Ci to ya ba zan maka haka ba. Ai yau ba ƴan uwantaka ba sanayya. To kaga kenan ka tara iyalanka, tabbatar suna zuwa makaranta, ƴaƴanka matasa suna zuwa makaranta. A matashi ma na da abin hannu ma, ai shi zai karatu. Zaka sai MP3, zaka sa sola, zaka yi caji, zaka sai littafai. In ma karatun ne zaka je kai malami na Laraba. In kai mai yayyafi ma ko ana yayyafi ma sai ya fara maka karatu. Ce wannan na ga kamar yana da nisa, matso a fara maka. To kana yayyafawa. Wani aiki na alkhairi ya taso, wannan fankar ta tsaya bari in gyara ta, masallacin nan ba wurin alwala bari in yi maku. Wannan fa shine ribar abin da kake da shi din. Ranar da mutum ya rasu sai ga ana ta hararo irin waɗannan ababe. Da aka dai yana da matuƙar muhimmanci mu tabbatar da cewa kowannen mu ya koma makaranta, kowannen mu ya samar wa kanshi tsari da mafita da malami don mu gudu tare mu tsira tare. Abinda na faɗa daidai Allah ba lada, kuskuren da ke ciki Allah ya shafe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.